Ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
A sai da ke aka ce duniya ana ta wani kama.
A ana rawa biki na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Abubakar Mijin Yawa, kuma ƙwararren jami'i ne mai kula da ƙananan yara a asibitin Malam Aminu Kano, kuma ni ne mataimakin muƙaddashi, wato shugaba na wannan makaranta wacce ake ba da horo ta musamman game da kula da yadda za a jarirai da ƙananan yara. Za mu ci gaba da tattaunawa da 'yan uwa dangane da abin da ya shafi lafiyar jarirai da ƙananan yara. Kasancewar jariri da yaro wata irin halitta ce ta musamman, kuma sanin yadda take da sanin haƙiƙanin yadda za a kula da su wani irin jigo ne babba dangane da al'amari na rayuwa. Kasancewar jariri da yaro mataki ne na farko wanda kowane mutum yake fara takawa kafin ya kai duk inda zai kai kansa. Shi yasa akwai buƙatar a san ko wane ne jariri, ko wane ne yaro, menene jariri ya ƙunsa, menene yaro ya ƙunsa, yaya kuma za a kula da shi dangane da yadda rayuwarsa za ta inganta. To da izinin Allah a cikin wannan shirye-shirye namu za mu ci gaba da gabatar da abubuwa daki-daki daki-daki, domin abin da ya shafi kula da jariri da yaro wani irin fage ne mai girma wanda yake za a iya ɗaukar dogon lokaci ana yin sa. A kasancewar girman nasu ne ma ya sa a ko da abin a ce mutum ya karanci yadda ake yin aikin jiya, to akwai buƙatar kuma ya je ya samu horo na musamman wanda yake shi kuma ya keɓanci ne kaɗai da jariri da ƙananan yara. To wannan abu ya nuna mana cewa abu ne muhimmi ba ƙarami ba. Kuma kasancewar girman babba ko kuma kasancewar kyakkyawan babba yana farawa ne daga yarinta. To shi yasa akwai buƙatar a san shi kansa yadda yaron yake domin a tallafe shi, a kula da shi, ya kasance ya sami ingantuwa dangane da zamansa a cikin lokacin da ke da jarintakarsa ko kuma yarintarsa kafin ya kasance zuwa babba. Domin abin da ya kamata masu kallon mu su sani shine duk lokacin da aka sami illa, lahani a yarinta, to lahanin nan ɗayan biyu, walau ya kasance ya an sha wahala wajen magani, wajen shawo kansa, ko kuma ya kasance ma ba wai za a iya shawo kansa ba, an samu lahani har abada. To shi yasa akwai buƙatar a nutsu a ci gaba da bin mu a cikin wannan shiri namu daki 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 daki, domin me? Domin a samu ƙwarewa ko a samu wani irin haske mai fa'ida wanda zai kasance mutum ko da a gida ne kin kula da ɗanki inda ya kamata, ko kuma ko da a gida ne kai ka kula da wasu abubuwa wanda ya kamata idan akwai buƙatar neman tallafi na gaggawa a yi, domin kada ya kasance ɗin an zo yaron ya shiga cikin wani yanayi. Kuma kasancewar yaro in dai ba shi da lafiya, to duk gidan gaba ɗaya ba su da lafiya, domin yaro ba zai kwanta a asibiti shi kaɗai ba, akwai buƙatar uwa ta kwanta da tare da shi. Idan kuma uwa ta kwanta da yaro, to kusan gidan gaba ɗaya ya rikice. Wa in akwai ragowar wasu yara a gida, wane ne zai ba su abinci, wane ne zai musu wanka, wane ne zai shishshirya su? Sannan shi kansa shirin abincin da za a yi wanda za a kai asibitin ko kuma wanda za a bayar a gida, saboda al'amuran gaba ɗaya sai su rikice. Shi kuma uban in ya kasance mai ɗan kasuwa ne, yaushe izo i kula da su, yaushe kuma izo ije kasuwa i zauna i kula da harkar kasuwancinsa? Idan kuma ma'aikaci ne, shi ma sai a ga da abin ya rikice, aikin ba zai samu nutsuwa ba, sannan kuma can ba zai samu inda yake so ba. Saboda haka kwanciyar yaro a asibiti kwanciyar dangin ci gaba ɗaya. To shi yasa akwai buƙatar akwai wasu abubuwa ƙanana ƙanana wanda yake za a iya kula da su, ya kasance an kauce wa gabar yanayin da za a shiga na garari har sai an samu kwanciyar asibiti. Saboda haka wannan abubuwa ne muhimmai wanda da izinin Allah idan ana bin mu a cikin wannan shirye-shirye namu za a samu fa'ida mai girma dangane da abubuwan da suka shafi kula da yara da kuma abubuwan da suke buƙata a lokacin da suke na yarinta.
Mu sani cewa idan aka ce jariri ko yaro, to abin da kawai zai kawo tunanin mutum shine kawai wato ƙaramin babba. Idan aka ce wato ƙaramin babba, shine abin da nake nufi ƙaramin babba shine idan sa ƙarami ne akan na babba, bakinsa ƙarami ne akan na babba, kansa ƙarami ne akan na babba, wuyansa, hannayensa, ƙafafunsa, komai nasa ƙarami ne akan na babba. To bambancin ya wuce haka, bambancin ya fi ƙarfin gaba gaba ɗaya. Bambanci ne mai girma wanda yake abin da za a iya fassara jariri ko yaro shine a kira shi da kan cewa wani mataki ne na farko wanda mutum yake samun kansa kafin ya zama babba. To wannan shi ne ingantaccen bayani don gane za a ce wane ne jariri ko wane ne yaro. Domin me? Mataki na farko wanda aka haifi yaro shine zai fito da a ƙaraminsa ɗan ƙanƙani, mutum ne amma kuma ƙanƙani. To bambancin kamar yadda na faɗa ya fi ƙarfin kawai girman gaba. A'a, bambancin ya ta'allaka da dukkan jikinsa gaba ɗaya. Domin mu ɗauki shi kansa yawan ruwa da yake jikin yaro da yawan ruwa da yake jikin babba, kashi 75 na jikin yaro ruwa ne. Shi sa za a ga abu ne mai sauƙi idan aka haifi yaro, kwana 10 nan na farko za a ce yaro ya motsa, a ce ai ruwan da ya ɗebo shi a cikin ciki shi ne yake matsewa, shi yasa yake ɗan motsawa wannan kwana 7 ɗin. To wannan ba wani abin tada hankali ba ne. Daga kwana 10 nan na farko da aka haife shi, to yaro zai ci gaba da girma kuma matsawar yana samun ingantaccen kulawa. Wannan ke saboda haka ruwan jikin yaro ya sha bamban da na babba. Na babba yakan iya kasancewa 45 a cikin 100, amma yaro kashi 75 na jikinsa dukkan su ruwa ne. Sannan idan muka duba muka sake ɗauka bayan muka dubi jikin gaba ɗaya, idan muka duba dangane da ƙasusuwan da yake jikin yaro, ƙasusuwan da yake jikin jariri ɗai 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 yana da ƙasusuwa har guda 300, wanda yake ya sha bamban da ƙasusuwan jikin babba, wanda ƙasusuwan jikin babba suna kasancewa kamar 206. To wannan 300 ba wai ga haka bai, a'a, saboda akwai wani gurin guntsi, akwai wasu wuraren kuma da suke ba su harhaɗe sun zama guda ɗaya ba. To shine isa ake samun yawancin ƙasusuwan yaron ko jariri yakan kasancewa da yawa fiye da na babba. Wannan bambanci ne ba ƙarami ba. Sannan abin da zai ba mu mamaki shine ita kanta fatar jikin yaro ta sha bamban da fatar jikin babba. Domin me? Domin fatar jikin yaro tana da laushi, tana da rauni, ba ta da ƙarfin da za ta iya hana wasu ƙwayoyin cuta shiga. Shi yasa yaro dandanan ƙwayoyin cuta suke shiga jikinsa, saboda me? Saboda fatarsa mai laushi ce, fatarsa mai rauni ce, ba za ta iya kare jiki ga barin shigar ƙwayoyin cuta ba. Domin hanyar da jiki ke hana shiga ƙwayoyin cuta su shiga jikinsa kala biyu ne. Akwai ita kanta fata, wannan shine abin da ake nufi wato abu kamar mechanical protection, wato abu ne wanda yake a zahiri ga shi ne zai hana, banda kuma abin da yake shi kuma na sinadari ne na garkuwar jiki wanda yake shi kuma zai ƙoƙari ya hana ƙwayoyin cuta shiga. Idan kuma har suka shiga, ya fito da sinadarin da zai zo ya ƙoƙari ya faɗa da su domin ya kasance wato jikin ya samu lafiya. Saboda haka fatar jikin yaro rauni ne da ita, shi yasa yake buƙatar kula ta musamman. Sannan daga cikin bambanci shine yaro jariri da aka haife shi cibiyarsa a wannan cibiyar tana kasancewa kamar rauni ne. Saboda haka wannan ma tana buƙatar kula ta musamman. Shi ma za mu tattauna, za mu babbar masu sauraro za su ga, masu sauraro da kuma suke wanda suke kallon mu za a ga cewa akwai lokacin da za mu zo mu yi bayani akan yadda ake kula da kowane irin sassa na jiki domin ya kasance an samu fa'ida mai girma dangane da wato kula da jarirai. Sannan abin da za mu ɗauka za mu gane kuma cewa shi kansa wato bambanci ne na musamman dangane tsakanin wato yaro da babba shine kamar yadda faɗa garkuwar jikinsa ba ta da ƙwari. Saboda haka dandanan ƙwayar cuta za ta shi sa gashi rashin lafiya dandanan yaro zai samu rashin lafiya. To wannan yana nuna cewa lallai kam babba da yaro akwai bambanci ba ƙarami ba. Sannan daga cikin abubuwan da za a iya ganewa na bambanci shine akwai dangane nau'i na abinci. Yaro daga farkon lokacin da aka haife shi babban abin da yake buƙata shi ne nono zalla. Shi ma za mu bayani akan yadda ake shayarwa da kuma fa'idojin nono ga yaro a lokacin wato da yake girma. Saboda haka za mu ga cewa abin da yake buƙata kenan, wanda yake kuma ya ƙunshi duk abin da yake buƙata a cikin wannan lokaci nasa na yarinta. Sannan amma babba shi yana buƙatar ya ci wannan, ya ci wannan, ya ci wannan domin me? Domin ya kasance ya samu wa kansa wannan sinadaran da Da yake buƙata a cikin wato rayuwarsa. Sannan daga cikin irin bambancin da za a iya samu da yaro da babba shine akwai shi kansa wajen fahimta. Fahimtar jariri, fahimtar yaro daban, fahimtar babba daban. Da yawa akwai wani lokacin da jariri yadda aka raine shi haka yake tasowa, saboda zai riƙa kallo, zai riƙa sauraro, saboda haka wayannan abubuwan suna ba shi dama ya kasance wato lalle kan ya ɗoru akan wata irin tarbiyya ta musamman. Misali, akan sami yaro idan aka haife shi a asibiti, idan ya zama ya kwanta a asibiti, kasancewar asibiti a kowane lokaci akwai hasken fitila, saboda haka baya bambancewa tsakanin hasken fitila da kuma hasken rana. Saboda haka irin waɗannan idan suka dawo gida akan fama da su wajen yin bacci da daddare, saboda me? Saboda sun riga sun saba ɗabi'arsu a kowane lokaci a cikin haske suke. Sannan irin yaron da aka haife shi a lokacin sanyi, yaron yakan iya juriyar sanyi fiye da wanda aka haifa a lokacin zafi. Wanda aka haifa a lokacin zafi kuma yakan iya juriya fiye da lokacin sanyi. Wanda aka haifa a lokacin zafi saboda ɗabi'arsa ta riga ta ta'allaka da irin wannan yanayin da ya samu kansa. To waɗannan kaɗan ne daga cikin bambance-bambance wanda yake za a iya gani akan abin da ya shafi wato a shi yaro da kuma babba. Sannan daga cikin wasu abubuwa masu muhimmanci da ya kamata a fahimta dangane da abin da yake tsakanin bambancin babba da yaro shine a lokacin da yaro aka haife shi, da yana cikin ciki akwai wasu sinadarai da ba su fara yin aiki ba. Saboda haka ana haihuwarsa huhu zai fara aiki. Domin yaro in ina cikin ciki huhu baya aiki. Rashin yin aikin huhun nan ba matsala ba ne, saboda me? Saboda akwai hanyoyin da jiki yake bi wajen yi amfani da huhu na wajen uwa da abubuwan da uwa take tacewa shi wannan yaro yake amfani da shi. Amma idan aka haife shi yana buƙatar wannan ruwa, yana buƙatar wannan iska, domin me? Domin ita za ta taimaka wajen cancanja ko ta ba wa sinadarin da ake buƙata wanda yake wato zai yi amfani a jiki.